A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, matasa a nahiyar Afirka suna ci gaba da fuskantar ƙalubale wajen neman aikin yi. Mun ziyarci Najeriya da Senegal da wasu ƙasashe uku don ganin yadda wannan matsala ke kawo wa matasa tarnaƙi a rayuwa. Mun tattauna da wani mai sharhi a Najeriya a game da mafita, yayin da alƙalman ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Statista suka nuna cewa a bana matsalar rashin aikin yi za ta ƙaru zuwa kashi 7% a nahiyar Afirka. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon shiri ne na musamman a game da ƙalubalen da matasa a Afirka ke fuskanta wurin neman aikin yi. Alƙaluman ƙungiyar Statista sun nuna cewa a bana ana sa ran ma'aunin matsalar rashin aikin yi a nahiyar zai ƙaru zuwa kashi 7%, kuma ƙasar Afirka ta Kudu ce za ta kasance kan gaba a yawan marasa aikin yi, inda nata ma'aunin zai kai kashi 30%. Mun tattauna da Abubakar Muhammad Kantoma, mai sharhi akan al'amura a Najeriya, a game da wannan matsala. Kafin mu je ga tattaunawar tamu da shi, bari mu duba ƙalubalen da matasa da suka kammala karatun jami'a a Najeriya ke fama da shi wajen neman aikin yi. Gibson Emeka ya tattauna da wasu matasa biyu a Abuja, waɗanda suka faɗa mana yadda suka daɗe suna neman aikin yi.
Moses Ejim ɗan Najeriya da ya kammala karatun jami'a kuma yake sana'ar aski ko baba a Turance.
I'm Ejim Moses Odi.
Ya ce sunana Ejim Moses Ode, na kammala karatu daga jami'ar karatu daga gida ta ƙasa da shaidar digiri a fannin fasahar yaɗa labarai, wato Information Technology.
I graduated from National Open University of Nigeria, BSc Information Technology. I was having high possibility of getting jobs before my graduation.
Ina cike da fatan samun damar aiki tun kafin in kammala karatu, amma watanni 9 bayan na kammala karatun, na miƙa takardun neman aiki a wurare sama da 20.
But 9 months down the line after my graduation, I've applied more than 20 places.
Na riƙa bin wuraren sai da jaridu da neman aiki ta yanar gizo, amma shiru kake ji, ba wanda ya ce min ci kanka.
I've been out on the newspaper stand, applying online.
Daga dukkan wuraren da na riƙa hanƙoron ganin na samu aiki da su.
I don't know, there's no reply from any of the organizations I've made effort to work with them so far.
Jinkirin da ake samu wajen samun aikin ya fara shafuwata, saboda na yi zaton ya zuwa yanzu a ce na samu aikin yi.
Because I have so many things are to be done, of which I've not achieved anything because of lack of job, and for me to survive, I'm using barbing as a means of survival.
Bayan kuwa ina da ɗimbin abubuwa da ya kamata a ce na cimmawa, amma ba abin da na iya yi sakamakon rashin aikin yi. Domin tsira da rayuwa, ina amfani da sana'ar aski a matsayin hanyar rayuwa.
Even my certificate, I've keep that aside and keyed into barbing for me to survive.
Na ajiye duk wani buri a gefe, na mai da hankali ga sana'ar aski domin tsira da rayuwa.
My name is Favor Efesin Ngefe. So I'm 24 years old.
Sunana Favour Efesina Ngefe, shekaruna 24. Tun a shekarar 2019 nake neman aikin yi, amma har yanzu ban samu wani abin kirki ba.
Been searching for jobs since 2019. I've not been able to get a tangible job doing.
Na yi ta yawo da takarduna, na miƙa takardun neman aiki a ofisoshi daban-daban domin samun aikin yi, amma shiru, ba wanda ya waiwaye ni.
I've walked around with my CV. So I submitted CV in different offices for job employment, but I did not get a response.
Abin da suke gaya min shine cewa za su neme ni bayan tattaunawa da ni, amma ba su kira ni ba. A halin yanzu dai ina koyon gyaran gashi.
What they kept telling me is they will call me after the interview. They said they will call me, but they didn't call me. Currently, I'm learning how to make hair.
Awa Arura tsohon daraktan ilimi ne a ma'aikatar ilimi ta Najeriya.
My name is Awa Arwa. I retired from Federal Ministry of Education about 4 years back.
Sunana Awa Arura, na yi murabus daga ma'aikatar ilimi ta ƙasa kimanin shekaru 4 da suka wuce a matsayin daraktan ilimi.
We know that one of the greatest problems about the job market is the skills gap.
Mun san cewa babban gibi da ke akwai a fagen samun aiki shine ayyukan hannu. Gibin da nake nufi shine irin ɗaliban da ke kammala karatun jami'o'i ba lallai ba ne su samar da irin abin da masana'antu ke nema.
The skills that I mean the product of graduates pass out may not be able to meet the needs, the requirement of the industry. It's true that there are no jobs.
Gaskiya ne babu ayyukan yi, to amma abin tambaya a nan shine za su iya bayar da abin da ake buƙata a irin ayyukan da ke akwai ɗin?
Be able to render service delivery. Synergy between.
Kuma ma me yasa ba a tafiya tare ne tsakanin masana'antu da cibiyoyin ilimi?
To To a Senegal ma matasa da dama da suka kammala karatun jami'a suna fuskantar wannan ƙalubale na samun aikin yi da ya dace da fannin karatun da suka yi. Wasunsu suna gwammacewa su rungumi sana'ar tuƙa mota ko kai kaya daga wannan wuri zuwa wancan saboda babu yadda za su yi. Mamadu Ibrahima Mol yana ɗaya daga cikin matasa da yawa da suka fuskanci haka, kamar yadda ya shaida mana a wannan hira da wakilan Muryar Amurka suka yi da shi a Dakar.
Je m'appelle Mamadou Ibrahim Mal, je viens du Saint-Louis du Sénégal, je vis à Dakar.
Sunana Muhammadu Ibrahima Mol, ni ɗan asalin garin St. Louis ne da ke Senegal.
Après le bac,
Kuma yanzu ina zaune a Dakar. Na kammala karatun digiri na a fannin hada-hadar kuɗi, amma ina aikin kai saƙonni. Bayan na kammala digiri na, na shiga jami'ar Cheikh Anta Diop, inda na karanci ilimin falsafa na tsawon shekara guda. Saboda babu dama, sai na yanke shawarar barin jami'ar, kuma na shiga wani gajeren shirin digiri na karɓar horo kan harkokin kasuwanci.
Mais bon, jusqu'à présent, j'arrive pas à trouver. Tout ça sont des demandes.
Ƙudurina shine na yi aikin banki bayan na kammala karatu, in yi aiki a fannin hada-hadar kuɗi. Duk da haka, duk ƙoƙarin da na yi, na kasa samun aiki.
Tu n'as pas de retour, c'est une perte de temps. Pour mes premières années d'études, je ne pouvais pas gérer.
Duk takardun neman aiki da na tura ba a kira ni ba, kuma ya zuwa yanzu ban samu amsa ba. Lokacin da nake ɓatawa na neman aiki, shigar da bayanai na, amma har yanzu ban samu amsa ko ɗaya ba, ɓata lokaci ne kawai. A cikin shekarun farko na karatuna, kula da dukkan bukatuna ya zama ƙalubale, ina buƙatar hanyar samun kuɗin shiga. A cikin wannan lokaci na ga mutane na aikin kai saƙonni. Bayan ɗaukar darasi, ina amfani da babur ɗina don yin aikin kai saƙonni. Wannan ba wai kawai ya bani damar biyan kuɗin haya ba, har ma da na biyan sauran buƙatu kamar abinci da kuma tallafawa karatuna a wasu lokuta. Babban burina shine na ajiye babur ɗina in kuma sami aiki a fannin da na karanta, musamman hada-hadar kuɗi.
Gars yi ñuy góorgóorlu boo xoolee comme sama.
Matasa da yawa suna gwagwarmaya yayin da suke ƙoƙarin samun halattattun kuɗin shiga. A halin da nake ciki, na sayar da toba kofi, yayin da wasu ke sayar da gyaɗa ko kuma suke aiki a matsayin masu sayar da kaya a kan titi. Kowa na gudanar da ƙananan sana'o'i iri daban-daban. Mutane suna yin duk abin da za su iya yi domin rayuwa da kuma tallafawa iyalansu. Sai dai gaskiyar magana ita ce, samun aiki yana da wahala a ƙasar. Na ci karo da 'yan uwa da yawa da suka kammala karatunsu kamar Ibrahim da suke fama da rashin aikin yi.
Xale yi tey di dem di dugg ci gaal bi di dem mbëkki.
Yawancin matasa da ke ƙoƙarin tsallakawa Turai a cikin kwale-kwale ko waɗanda ke kan hanyar zuwa Nicaragua galibi suna da takardar shaidar diploma. Duk da nasarorin da suka samu a ɓangaren ilimi, sun samu kansu ba ayyukan yi ko kuma kuɗin shiga. Ka yi tunanin matashi ya kammala karatun jami'a, amma ba shi da ko senti 10 a aljihunsa da zai sayi kofi. Irin wannan yanayi ya zama dalilin da ke sa matasa yin kasadar shiga irin waɗannan tafiye-tafiye masu haɗari.
Yanzu bari mu je ga tattaunawar da abokan aikin ma Abuja suka yi da Abubakar Muhammad Kantoma, mai sharhi kan al'amura a Najeriya. Mun sake gabatar da tambayoyin da suka yi mishi a nan Washington, kuma mun fara ne da jin dalilan da suka sa matsalar rashin aikin yi ke karuwa.
To gaskiya matsalar da ke kawo waɗannan abubuwan ya fara daga yawan mutane, haife da ake yi ba tsari, so mutane sun yawa, sannan kuma rashin ingantaccen ilimi, sannan kuma da rashin tsari na koyowa mutane ayyukan hannu a yadda za su iya tsayawa da kansu, sannan kuma rashin yanayi, hukumomi sun kasa ba da yanayi mai kyau da mutane za su iya yin ayyukansu ko ƙirƙiro ayyukansu. So wayannan abubuwan suna cikin manyan dalilai da suka kawo wayannan matsalolin.
Waɗanne matakai ne suka kamata ƙasashen Afirka su ɗauka don magance matsalar rashin aikin yi?
A farko a wayan ma mutane da kai cewa yawan haihuwa ba abu ne mai kawo ci gaba ba in babu tanadin da ya kamata, in babu tanadin da aka yi ma waɗanda za a haifa. A rage waɗannan haife-haifen da yawa, Yadda za a iya samu, sannan a kawo ilimi ingantacce wanda zai tahi da bukatun ma'aikata. Ba a sa mutane su je su yi ta karatu, ka ga mutum ya tafi ya yi Hausa ko ya yi political science, wanda kuma in ya fito ba shi da aikin da zai yi, babu wasu hukumomi da ke neman shi aiki. To ya kamata duk tsarin da za a yi na karatu ya kasance gwamnatoci sun mai da hankali ga ilmomi na zamani, irin waɗannan nau'in da ma ba sai ka je ofis ka zauna ba, irin kamar harkan nan na IT wanda mutane da yawa a gida ma suke aiki, suna samun albashi, suna samun kuɗaɗɗakin su. To ya kamata gwamnatoci su fito da irin waɗannan tsare-tsare. Sannan na biyu, a koya ma mutane sana'o'i kuma na zamani, ba wai sana'o'i kuma ko da sana'o'inmu ne na da, a inganta su yadda duniya za ta so su, kamar harkan fata, irin a san yadda za a yi irin takalma da hannu, irin kamar harkan saƙa, irin rigunanmu. Yanzu akwai riga da ake saƙa da hannu a nan ƙasar nan da za ka ji miliyoyi take ma. Ya kamata a ce an ƙirƙiro da wannan, an inganta mutane masu digiri masu je su koyi wannan sana'o'in na hannu. Ba wani abu da ya kamata a yi yanzu banda wannan. Sannan kuma a yi ƙoƙarin nisantar da mutane daga ayyukan ƙarfi. Ko noman da ake ya kamata a mai da shi na zamani, yadda za a waye gari mutum ko ya yi digiri zai iya zuwa ya koyi aikin tractor ko aikin harvester ko aikin kayan dai zamani na noma. Ya kamata a ce aka fito da irin waɗannan hanyoyin, an ka inganta ilmomi sun ka daidai da bukatu na ma'aikatan ne za a samu ayyukan.
Ta waɗanne hanyoyi ne matasa a Afirka za su iya kasancewa ma su dogara da kai?
Eh to, ni shawarar da zan bayar ga matasanmu na Afirka shine su gano cewa ba a fi mu da komai ba. In ma karatun za ka je ka yi, kai karatu ka san don me za ka yi karatun, ba wai don ka yi karatu ka da kuma ka roƙi wani ya ɗauke ka aiki ba ne. Kamata ya kuma yi da hankali wurin samun ayyuka da kuke yi na hannu. Sana'o'i sun fi dubu, ana iya koya kuma a yi kuma a samu abin da ake so. Ba wai shi aikin yi ba ana nufin sai ka zauna wani wuri na biyan ka albashi ba. A'a, ko kai kana iya yin abin da zai ɗauke ma lalurorinka, to ka zama kai ma'aikaci. To kuma muna da su da yawa, kuma yanzu na zamani na zuwa, irin gashi nan kana ganin ayyuka fanni-fanni na irin kamar yanzu zaka ga abubuwa sun ci an ci gaba, irin harkan POP, harkan tiles, harkan solar, harkan mobile, irin gyaran waya da irin wayannan abubuwa. Ya kamata mutum ya san cewa ya kauce maka neman aiki na office, ya dawo ya shiga gona. Ga gona nan tana iya ɗaukar kowa kuma da zamani ba irin da ba. Ni kan shawarar da nake gani a
Waɗanne matsaloli ne ko illolin da rashin aikin yi ke haifarwa a ƙasashen Afirka?
Eh to, wayannan matsaloli su da rashin aiki ke kawo shine yake kawo mana irin wannan abubuwan na banditry, irin a ce ana satan mutane, ana mi da sauransu, da rashin kwanciyar hankali, kullum faɗace-faɗace, sai shaye-shaye da matasa ke shiga. Saboda mutum ya tashi da safe bai da aikin yi, kuma yana buƙatar, yana da baƙin ciki ya mishi yawa, daga nan sai a aza shi kan shaye-shaye don ya jaye baƙin cikin. So shi yasa kake ganin yanzu a Afirka shaye-shaye ya yi yawa saboda ba ayyukan yi. Sannan kuma da sace-sace da amroba da harkar tsafe-tsafe da irin waɗannan abubuwan. Duk waɗannan abubuwan ne da rashin tarbiyya, tantagaryar tarbiyya. Za ka ga yanzu duk da mata matasa da aka sani da kunya da sauransu, saboda za su tashi ko a gidajensu ba za a iya ciyar da su ba. So saboda haka sai sun biɗi hanyar da za su ciyar da kansu. So duk waɗannan abubuwa ne da suke jawo saboda rashin ayyukan yi suke kawo taɓarɓarewar tarbiyya da kuma jawo tashin hankali a ƙasa.
To za mu sake komawa ga wannan tattaunawar. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Ghana na daga cikin jerin ƙasashe a faɗin duniya.
To madalla masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu. To a ƙasar Zambiya ma miliyoyin matasa ne ke faɗin tashin samun aikin yi bayan sun kammala karatu, inda suke ci gaba da dogaro da iyayensu domin ci gaba da rayuwa. Kashi 82 cikin 100 na mutanen ƙasar 'yan shekara 35 ne zuwa ƙasa, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekarar 2018 ma'aunin rashin aikin yi a tsakanin matasa a Zambiya ya kai kashi 41 cikin 100. Wasu matasa uku da suka kammala karatu a babban birnin ƙasar Lusaka sun faɗa mana yadda fafutukarsu ta neman aiki ta kasance a hira da wakiliyar Muryar Amurka.
My first qualification from the University of Zambia was a Bachelor of Arts in Education.
Karatuna na farko a Jami'ar Zambia shi ne digiri a fannin ilimi, na samu ƙwarewa a harshen Ingilishi.
I majored in English. The challenge that I began
Ƙalubalen da na fara fuskanta bayan murnar kammala karatun digiri na biyu a Jami'ar Zambia da maki mai kyau shi ne, na farko dai, babu wurin da zan fara aiki, wato a ɓangaren ilimi, inda a nan ne nake nema.
grades, I say excellent grades, was first of all, there was no room me in the place that I thought I was working, education sector.
A nan ne nake aiko da dukkan takardun neman aikina. Ko da ma gwamnati ta buɗe damar ɗaukar ƙarin malamai, na nema.
My application
Kuma duk mun san dabarar ta shafi yankunan karkara domin a ɗauke ku, amma hakan bai samu ba.
opened up to employ a bit more people. I applied, and we all know the strategy applying the rural
Don haka abin takaici shi ne, na farko, ko wurin aikin da ake shirya muku lokacin da kuke jami'a ba lalle ne ku samu damar aiki ba.
happen. Firstly, that even the work that you were being prepared for when you were in university may not actually have room for you to work is quite the shock.
Samun damar yin aiki abin mamaki ne.
My experience with looking for a job in Zambia,
Darasin da na koya yayin neman aiki a Zambia cike yake da ƙalubale sosai kamar yadda yake a yawancin ƙasashen Afirka. A nan Zambia, lokacin da kake neman aiki, yawanci a kamfanoni masu zaman kansu, za ka ga suna neman wani mataki na ƙwarewa ta musamman wanda ke da wahala ga matasa. Saboda matasan sun kammala karatu ne kuma kafin su samu aikin, ana buƙatar su su samu ƙwarewar aiki na tsawon shekaru 5. Don haka, yanzu abin tambaya shi ne, ta yaya za mu iya samun wannan ƙwarewa idan mun kasance sabbin kammala digiri waɗanda ke ƙoƙarin samun gogewa? Ɗaya ƙalubalen ke nan.
the other challenge could be a lack of opportunity itself.
Wani ƙalubale na iya zama rashin samun dama kanta. Akwai ƙarancin guraben ayyukan yi a ƙasashen Afirka da kuma musamman Zambia, a yayin da kuma gwamnati ke ɗaukar mutane daga wani ɓangare na aiki kamar malamai da ma'aikatan kiwon lafiya. Wannan ke sa ɗimbin mutane da ba su cikin wannan fannoni suke da ƙarancin damar samun aiki. Saboda hakan na da wahala kuma ƙwarewar ta kasance da wahala sosai daga wannan fannin.
A Mozambique, matasa suna da sha'awar yin karatu da kuma samun aikin yi. Sai dai sun ce samun abin yi da ya dace da ƙwarewarsu yana ƙara zama abu mai wahala. Guraben aikin yi sun yi kaɗan, sannan sharuɗan da masu ɗaukan aiki ke sawa suna da tsauri. Muryar Amurka ta zanta da wasu a Maputo, waɗanda suka bayyana yadda fafutukarsu ta neman aiki ta kasance.
Meu nome é Amanda Beatriz Ngome, tenho 25 anos de idade, sou criadora de conteúdos digitais desde 2018.
Sunana Amanda, shekaruna 25 kuma ni mai yin bidiyo ne na kafafen sada zumunta.
Sou formada em matemática pura e aplicada, porém nunca trabalhei na minha área de formação.
Ina da digiri a ilimin lissafi amma har yanzu ina faman neman aikin da ya yi daidai da ƙwarewata.
Eu já apliquei para inúmeras vagas, faço parte de vários grupos de vagas que existem no WhatsApp, no Facebook.
Ana yaɗa sanarwar guraben aiki ta WhatsApp da kafofin sada zumunta a kullum, kuma na yi ta aikawa da takardun neman aiki.
Só recebi uma única chamada até agora. Concorrer desde que eu estava no terceiro ano.
Na samu kira sau ɗaya tal amma abin mamaki ban samu aikin ba.
Ultimamente, engrenamos para estagiar na esperança de depois conseguir trabalho na mesma empresa. E a gente pensa para estagiar, depois não apanha trabalho.
Kwanan nan matasa suna shiga kamfanoni a matsayin masu neman horo da fatan samun aiki a kamfanin, wani lokacin kuma horon na ƙarewa ba tare da sun samu aikin ba.
Estágio você sabe bem.
Um dos maiores desafios que eu consigo identificar no mercado é encontrar o equilíbrio entre aquilo que as empresas pedem e aquilo que os jovens têm a oferecer.
Ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da zan iya ganowa shi ne ma'auni tsakanin abin da kamfanoni ke nema da abin da matasa za su iya ko ƙwarewarsu.
Existem sim oportunidades de emprego, mas muitas vezes essas oportunidades vêm encontro requisitos que os jovens não estão preparados para poder atender.
Kamfanoni da yawa suna da buƙatun da suke nema a ayyukan da suka kafe, amma galibin matasa ba su shirya musu yadda ya kamata ba.
Por exemplo, existem empresas que quando lançam as vagas, eles já pedem pelo
Misali, galibi suna buƙatar gogewar shekaru 5 daga waɗanda suka kammala karatu kwanan nan, Waɗanda ba su taɓa yin aiki ko'ina ba.
AIESEC é a maior organização de
AIESEC dandamali ne na matasa ɗalibai a faɗin duniya wanda ke tallafawa wajen haɓaka ƙwarewa kan jagoranci. Muna haɗa kan matasa da kamfanoni daban-daban a ciki da wajen ƙasar don samar da dama ta yadda za su samu damar ƙwarewar da sauran kamfanoni suke buƙata.
Yanzu kuma bari mu sake komawa ga tattaunawarmu da muka yi da Abubakar Muhammad Kantoma, mai sharhi kan al'amura a Najeriya, inda muka tambaye shi dalilan da suka sa matasa da ƙwararru a Afirka suke sha'awar ficewa daga ƙasashensu zuwa Turai don neman aiki.
Eh to, number one ma shine mafi yawa ingantaccen ilimin ke kai su ƙasashen waje don su samu, kuma in suka je can suka samu aiki sai su saura can. Na biyu, rashin kwanciyar hankali a ƙasa, irin gwamnatoci ana yaƙi ko ana fitintunu, dole mutum ya je ya samu inda zai samu kwanciyar hankali. Sannan kuma nauyin da ke kan mutane zai kasance cewa in ka je can ka samu aiki, za ka iya ɗan ɗaukar lalura ka ɗauki lalura 'yan uwa da kake taimaka ma. So duka dai ta ƙare ga maganar cewa can ɗin suna da tsari mai kyau da zai baka damar ka tafiyar da rayuwarka yadda ya kamata fiye da nan. Dama aka ce ai in ka ga mutum ya rena abin da yake da shi, ya hangi wanda ya fi nashi ne. Wayannan abubuwan suke sa mutanenmu matasa ma yadda suke ganin mutane na zuwa ƙasashe suna isko ci gaba, sai su kawai su faɗa cikin, kuma sai ka ji su ma sun ci nasara a rayuwarsu.
Shin baya ga gwamnati, su wane ne kuma ya kamata su sa hannu wajen samar da damar aiki ga matasa?
Eh, mutane waɗanda ba gwamnatoci ba, wanda ake kira private sector, ma'ana irin masu tafiyar da ayyukansu da kansu, irin su yi kamfuna da sauransu. Wannan duk matsalar da ke ciki za ta koma ga gwamnati. Because in ba a tanadi yanayi mai kyau ba, wanda yanzu zan gaya ma misali, yanzu akwai gonakin gona kashi na kaji, kashi 80% a Najeriya sun rufe. To kaga duk ma'aikatan da ke cikin wurin nan sun komo ba sa da aiki. So kuma gwamnatin, wasu matakai ne da gwamnati ta ɗauka waɗanda suka shafi ayyukansu yasa har suka zo suka rufe. So duk inda zaka zagayo shine private sector ita ce ya kamata ta ɗauki mutane ayyuka da yawa. Amma ya kamata gwamnatoci su fito da tsarurrukan da za su taimaka ma waɗannan sectors ɗin, irin waɗannan abin nan masu zaman kansu, 'yan kasuwa masu zaman kansu, ya kasance suna iya ɗaukan ma mutane ayyukan yi. Yanzu duk mafi yawa waɗanda kake gani suna ayyuka, zaka ga masu shaguna ne, mutum ya ɗauki yaro ɗaya, yaro biyu da sauransu. Amma in kace za ka yi masana'anta babba, kana buƙatar wutar lantarki, babu ma wutar lantarki, balle ka ɗauki ma'aikata da yawa. Inda ka ɗauki ma'aikatan kuma da yawa, za ka ga tsadan rayuwa ta ƙaru, ya kasance ƙarshen ta ka zo ka rufe. So in an ka inganta tsari na gwamnati, to za a waye gari mutane ma ba sa buƙatar aikin gwamnati, za su shiga su yi ayyuka a wurare daban-daban na 'yan kasuwa. Gaskiyan magana kenan.
Baya ga fannin fasahar sadarwa ta zamani, waɗanne abubuwa ne kuma ya kamata a mayar da hankali a kansu?
Eh to, harkar noma. Harkar noma tana da kyau, tana da faɗi. Mafi yawa matsalar da muke da ita, mutane matasa in aka yi maganar noma sai suna tunanin irin kakanninmu yadda suke zuwa gona suna noma. A'a, yanzu an samu tsari, kana da iliminka da komai, ka je ka yi noma. So a fito da hanyoyin noman nan, irin na kiwo ne, irin na shuka ne, irin na kaji ne, irin na kifi ne, kuma a tanadar musu yadda za su yi processing. Ai kana iya ma baka noman ka zo ka canza tsarin abin da aka noma ɗin, ka mayar da shi wani abu kuma shi kawo maka kuɗi. So in aka inganta yara aka sa su a wannan layi, kuma wuri ne babba da zai iya kwasar jama'a da yawa ba tare da an cika shi ba. So in aka mai da hankali wurin harkar noma zai yi. Sannan muna da ma'adinai na ƙasa da ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali wurin kawo kamfunan, maimakon a rinka fitar da, ko a harkar noma, maimakon a rinka fitar da masara ko a rinka fitar da waken soya ko a rinka fitar da irin waɗannan abubuwan, albasa, tafarnuwa, sai a sa a zo a yi kamfunan da ke sarrafa su. Wurin yin kamfanin da ke sarrafa albasa, sai a fitar da kamfani kala huɗu. Ko waɗannan kamfanin huɗu za su ɗauki mutane daban-daban.
In aka ƙirƙiro da irin waɗannan na sarrafa, ba nomawa kai ba, a sarrafa abin da muke da shi, to za ka ga mutane sun samu ayyuka da yawa ta wannan hanya ɗin. Kuma haka ta mining, irin ma'adinan ƙasa. Maimakon a ce yanzu an zo ana tonon zinari ana fita da shi, sai a tilasta masu sayan zinarin su to su kawo masana'antun a nan, su yi sarƙoƙin zinarin, su yi agogan zinarin, su yi komai a nan, yadda ma'aikatan yaran mu su ma za su samu ayyukan yi. Ina ji in gwamnatoci za su mai da hankali ta wannan, to insha Allah rashin aiki zai ragu.
Yanzu kuma sai Eswatini, wata ƙaramar ƙasa a Afirka, wacce ma'aunin matsalar rashin aikin yi ya haura kashi 24 cikin 100 a shekarar 2022, kamar yadda alƙaluman Statista suka nuna. Njabuliso Ngampalala, wata matashiya da bata daɗe da kammala karatu ba, ta ce matasa suna ji a jikinsu babu yadda babu wadatuwar guraben aikin yi, hasali ma raguwa ake samu daga shekarun baya. Muryar Amurka ta zanta da Ngampalala inda ta bayyana ƙalubalen da take fuskanta da kuma yadda take ƙoƙarin shawo kan lamarin.
Njabulo Happy Ngcamphalala, and I'm from Lavumisa.
Sunana Njabulo Happy Ngcamphalala, kuma ni daga Lavumisa nake, daga wani wuri da ake kira Mpufu. Kana na fito ne daga cikin iyalin mutane tara. Ina da 'yan uwa maza shida da 'yan uwa mata biyu. Mahaifina da yayyena ne suka rene ni. Ban yi ƙoƙari a makaranta ba. Na kammala aji na 10 da 11, sannan lokacin ne na ɗauki ciki.
I was 9 years old, so I got pregnant when I was at school, but I was able to continue with my studies.
Ni mahaifiyar ɗa ɗaya ne, kuma ɗan nawa yana da shekaru 9 lokacin da nake makaranta, amma na samu damar ci gaba da karatuna.
And I chose social work is because when I was growing up, I was exposed to abuse. Like, I was staying with different stepmothers, so they were abusing me physically and emotionally.
Dalilin da ya sa na zaɓi aikin zamantakewa shine saboda na fuskanci cin zarafi. Ina zaune tare da uwaye mata daban-daban, don haka suna zagina da duka da abubuwan ɓacin rai.
So I didn't want like other kids to be abused. So I took the initiative that I want to work where I'll be able to protect other children.
Ba na son ganin ana cin zarafin wasu yara, don haka na ɗauki matakin yin aiki inda zan iya kare wasu yaran.
Third year, it was a bit challenging because we had a period where the government wasn't giving us allowances, and it was tough for me to be able to cope again.
Shekarata ta uku a aiki na fuskanci ƙalubale, saboda akwai lokacin da gwamnati ba ta biyan mu alawus. Na kasa jurewa, don haka sai na zauna na yi tunanin hanyar da za ta taimake ni samun kuɗi.
So I then sat down and thought of a way help me to make money. So I then started to have a business idea, and there is cleaning and washing business, and that's how everything started.
Don haka sai na fara tunanin soma sana'an aikin wanke-wanke da share-share, kuma da haka komai ya fara.
Because of the high unemployment rate in Eswatini,
Saboda yawan rashin aikin yi a Eswatini, duba da alƙaluma da aka samu a bara na kashi 49.77, Likusasa Lelichakazile ta kasance kan gaba wajen magance matsalar rashin aikin yi a tsakanin matasa. Muna aiki ne domin samar wa matasa hanyoyin samun kuɗin shiga ta yadda za su iya tallafawa iyalansu, al'ummominsu da Eswatini gaba ɗaya.
their communities and the Eswatini as a whole.
Monthly, I make
A kowane wata ina samun albashin 2,000 na kuɗin Eswatini, wanda ya ishe ni in iya biyan hayar gidana. Ina iya sayan abinci, ko da yake akwai ƙalubale saboda ina da ɗa, alhali ba ni da aure, kuma ya dogara ne da ni. Dole ne in aika masa da kuɗi domin su sami damar siyan mishi duk abin da yake buƙata.
they can be able to buy whatever that he needs at that moment.
Masu kallon mu a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.